Malai ta waqillatul ma'i, kaga karanta ruwa ko ƙarancin ruwa, ma'a ihkamil gasli, tare da kyautata wankewa, mutum ya zuba ruwa, ya ɗebo ruwa ɗan kaɗan ya yi alwala da shi ko wanka, sunnatun, hakan sunna ne. Wasarrafu minhu, barna a wajen amfani da ruwa, guluwun, shishigi ne da ƙetare iyaka, wa bid'atun, kuma biɗa ne. Shi sa Ibn Rushd yake cewa wal ma'u ma zada alal kifaya fa bid'atun ja'at bihi riwaya. Yace ruwan da duk mutum ya ɗebo ya wuce iyaka, ya wuce abin da ake nema, yace wannan biɗa ne. Ibn Rushd al-Maliki, wal ma'u ma zada alal kifaya fa bid'atun ja'at bihi riwaya. Yace wa qad tawadda'a Rasulullah, yace haƙiƙa manzan mu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗaura alwala bi muddin, da muddi ɗaya, wanda muddi fa shine cikin hannu na mutumin da yake mai baligi, wanda yake hannayensa ba manya can ba, ba ƙananu ba, shine fa haka. Wannan shine muddi. Ka ci ko da wato ainihin sadaka ta wato ainihin zakatul fitr ko da ake bayarwa sa'i, ma'ana muddin nan fa huɗu shine sa'i ɗaya. To ruwa fa da bai fi haka manzan Allah ya alwala da shi, kuma a matsayin manzan Allah na mutumin da yake mai gashi a jikinsa, wanda mutumin da yake da gashi a jikinsa ruwa ya fi shan ruwa, ya fi zukar ruwa akan wanda ba gashi da yawa a jikinsa. Wa huwa waznu ritlin.